Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bayan Allah, matsaloli na faruwa da mu a al'amuran aure yau da gobe. And I noticed this, ban ce shine asalin abin da ke faruwa ba. Amma ina ji mana tsoron hadithin nan da manzo Allah ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." A ƙarshen aji hadithin ya ce, "Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan mutum ya zo kuka yadda da addinin shi da ɗabi'an shi, ku aura masa ɗiyarku. In ba ku yi haka ba kuma, lallai hakan zai haifar da fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girma. To ina tsoron abin da ke faruwa yanzu a al'amuran aure, relationship, kusan kowa bai jin daɗin aure as repercussion na wannan abin da muka daina. Ba a damu ba, matasa na son aure. Idan mutum ya zo kuka yadda da addinin shi, kuka yadda da ɗabi'an shi, ku ba shi aure, haka manzon Allah ya ce. Ba a damuwa, the first thing da kowane uba ke tambaya, ina kake aiki? Ba ma wai kana aiki ko baka yi ba, in dai yaro na da sana'a, babu wanda zai ce ka ɗauki 'yar shi ka bashi da sana'a, ba shi yiwuwa. Amma in dai yaro na da sana'a koya ne, aka yadda da ɗabi'un shi, aka yadda da tarbiyyar shi, a bashi aure, an daina. Muna ɗora ɗaukan bala'i muna ɗora ma kanmu. Wanda ke da miliyan 2 kaza kaza da ɗan wani abu da zai tala, aure ba zai ishe shi ba. Because kai ma kana ƙyashin ka je ka kai akwati a zage ka. Ana ƙirga me za ka sa a akwatin, me za ka sa, kowa na ƙirga wace kalar shadda zai sa, ina yake aiki. Ƙawaye, yarinya na jin kunya ta gaya ma ƙawayenta ai malamin makaranta ne, tana jin kunya ta gaya mata ai banki yake aiki. Ana jin kunya, kai kuma kana son a kawo abokai a zo a ga kalar kayan ɗakin da aka kama ku. We are all making things difficult for ourselves saboda society. Arziki na Allah ne, yau ka sani, baka san me gobe za ta ce ba. Kowa rayuwar shi zai iya canzawa yau da gobe. Mutane da yawa billionaires ne sun zo sun talauci, mutane da yawa talakawa ne sun zo sun yi kuɗi. Don Allah mu daina making abubuwa ya zama wahala a gare mu. In kai hira da matasa da yawa da yawa suna son aure, babu hali. Iyaye ba su ba da concession, society baya ba da concession. We are the ones making things difficult for ourselves. In mutum ya zo kuka yadda da addinin shi, ina sha faɗa, yadda da addini ba ilimi bane. Manzon Allah bai ce "Idza atakum man tardawna ilmahu" ba, dinahu ya ce wa khulquhu. In kun yadda da addinin shi, gaskiyan shi, tsayi da sallan shi, yana da sana'a, ku ba shi aure a wuce gurin. Yara shi sa gashi nan ana auren ba a jin daɗi, masu auren su zo suna zina, ko kuma kafin ta yi auren, tunda kun hana ta ta aure shi, je suna zina a baya, a baya ba a sani ba. Wallahi iyaye mu kiyaye, society mu kiyaye, mu taimaka ma yaran mu. Zina, ko da yaushe ina faɗa, auren wuri yafi zina wuri. Duk matasan mu ga sanan, Allah ya kiyaye. 70 to 80% ma'aurata complain ne, ba mai jin daɗi. Ga auren nan ya zama auren yayi, ana yin aure kwana 2, da Allah ya aure ta dan kyanta ne, ta aure shi dan kuɗin shi ne. Immediately aka yi blending, ta zama da ita da shi, tunda kuɗin shi, ita ma ta zama mai kuɗi, shikenan wulakanci sai ya shiga ciki. Ya aure ta dan kyau, ta zama mai kyau, kyan ya ƙare kenan, wulakanci sai ya shiga ciki, kyanta ya ƙare a banza a wofi. Wannan na cikin illa taf'alu takun fitnatun fil ardin kenan wa fasadun kabir. Yanzu gashi nan muna gani au masu aure suna zina, mutum da matar shi.